Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai baraka, Allah da wannan fa ya samu.
To Allah ya sa.
Sannu Balarabe. Sannu Balarabe.
Balarabe kuma?
Balarabe mana. Haka Balaraba take kiranka.
Sunana Haidar. Kuma na ji kana cewa Balaraba. Wace ce Balaraba? Ina Karimatu take?
Karimatu kuma?
Tambayar ka nake. Ina Karimatu?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah tambaya nake, ina ne gidan mai gari?
Gidan mai gari ke tambaya?
Eh.
Kina ɗan shan kan kwanan can daidai wancan ƙanan bishiyoyi. A nan gidan mai garin yake. Kina zuwa santarsa. A nan za ki ga gidan mai gari.
Ok. Gurin wancan bishiyan?
Gurin wancan bishiyoyi. Kina ɗan shan kwana kaɗan, nan ne gurin gidan mai garin.
To na gani. Na gode.
Tambayar ka nake, wace ce Karimatu?
Karimatu.
Eh, wace ce tambaye? Ai ta hira nake tambaye ka, wace ce Karimatu?
Ni ban san ta. Amma me yasa kake tambaya ta Karimatu?
Domin kana farkawa ita ka fara tambaya.
Ni ban san wata Karimatu. Wataƙila kawai ina farkawa sunan da ya zo baki na.
To tabbas jiya da aka akwai wani abu tsakaninka da mai wannan suna. Tunda duk garin nan ba mai wannan sunan Karimatu. Ko ka tuna wani abu ne?
Ban tuna komai ba.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Laraba, ai ba mu ci ta zama ba. Zuwa za mu yi mu nemo wannan yaron a cikin garin nan.
Inna, na ga ta fita, me za ta je ta yi?
Wannan tukunna ba yanzu ba, zuwa za mu yi mu nemo Haidar tukunna kafin mu dawo mu yi wannan magana.
Inna, dan Allah ki min alƙawari duk wuya ba za ki taɓa bari a raba ni da shi ba.
Insha Allah ba abu wanda zai same shi in banda alkhairi, insha Allah. Mu je ko?
Hmm? To tun yaushe haka ta fara faruwa?
Tun kwana 2 da suka wuce.
Kwana 2. To shi ya so namijin naki?
Sunan shi Haidar, amma a nan sun canza mai suna sun maida shi Balarabe.
Balarabe. To yanzu ke me kike so hukuma ta yi akan wannan al'amari?
Eh, ni dai ina so hukuma ta bani shi mu kuma can gida birni sai a masa magani a can.
To, ba damuwa. Mahe! Mahe!
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
A daman na zo ne da wata magana mai mahimmanci akan auren Balaraba. Ina so in turo magabata ne.
Ayya, yanzu kan muna cikin wani ɗan tashin hankali kaɗan. Ka bari sai daga baya ka dawo.
Na tashin hankali kuma? Ki faɗa min ko me, na miki alƙawari a cikin yini guda zan miki duk abin da kike so.
A'a, mun gode, muna godiya da dukkanin wani abun da kake mana, domin mu yanzu ba ma son wani tashin hankali.
Inna, ni kaina yanzu ba na son fitina, domin ku abu ɗaya ne zai sa in yi fitina a yanzu. Duk mutumin da ya ce zai raba ni da Balaraba, to a nan za a ga fitina ta.
Ɗan Juma, ka yi haƙuri. Idan Balaraba matarka ce, duk duniyar nan ba wanda ya isa ya raba ka da ita.
Tabbas. Idan kuma ni ba matarka ba ce, duk duniya babu wanda ya isa ya aura min kai.
Inna, zan je. Zuwa anjima in kuka dawo, zan zo sai mu ƙarasa magana.
Balaraba, kin ga irin wa'annan kalaman naki ko? Su suke ingiza shi yake irin abubuwan nan.
Inna, wallahi na shirya rabuwa da ɗan Juma a kowane lokaci. Na gaji, saboda ni yanzu ba na tsoron kowa.
Amma su waye suka min wannan abu?
To ai kai ya kamata ai wa tambaya akan wannan abu, amma ba ni ba. Amma wani yaro ne sunansa Gizo-Gizo da Luje, da su da jama'a su suka yi maka wannan abu.
To amma mene musu?
To wasan ma kai musu? Ai kai ya kamata a yi wannan tambayar.
Kawai fa ina tafiya ta. Suka tare ni suka buge ni.
Amma da suka buge ka ba su ɗaukan maka wata kadara ko wani kuɗi ko waya ko wani abu ba?
Babu abin da suka ƙwace mu. Iya wannan dukan kawai shi suka min.
Anya babu wani ala, babu wata sila, babu wani abu da yasa suka yi maka wannan abu?
Babu abin da na musu gaskiya.
Shi ne wannan.
Wakili.
Baushe.
Ban da zuwa.
Ka san wannan mutumin ne?
A'a wakili. Ban san shi ba. Baƙona ne dai, ni nake bashi magani, nake kula da shi.
Amma baka sanar da hukuma ba?
Wallahi ranka daɗe. Ban san abun nan zai zama matsala ba. Ni dai taimaka masa da ke.
To ko akwai matsala babba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya za a yi Baushe, ga mai gari ka aje mutum a gidanka, ka ne masa magani, ba za ka sanar da hukuma ba? Baushe?
To wakili, yanzu ya za a yi?
Yanda za a yi kai da mai gari, ni ɗan aike ne kuma na gani. Yarinya kin yi daidai, na gani. Baushe?
Ranka daɗe.
Akwai yanzu mu tafi wurin mai gari.
Ku dakata, ku dakata. Me ya same ka?
Ke, dakata, ba wani tashin hankali ana.
Ni ce na tsince shi a rafi. Na kai sa wajen Baba Baushe ya masa magani har ya samu lafiya. Wannan dalilin ne ya sa ya manta waye shi. Dalilin zaman shi kenan a garin nan tare da mu, yanzu ma magana auren mu ake yi.
Kun san da wannan, amma ba ku san da hukuma ba?
Abun ne na gaba na tashin hankali ba, shi yasa ban je na sanar ba.
To yanzu abin ya wuce tashin hankali. Wannan baiwar Allah tana ikirarin wannan yaron mijinta ne. To don haka mai gari ya yi umarnin gaba ɗaya mu tafi fada.
Ƙarya take yi. Kawai so take ta ƙulla min makirci ne don ta raba ni da shi.
Da Allah ku dakata. Ya za a ina tsaye kawai wasu su dinga magana kan rayuwata? Kuma ni Balaraba na sani. A yanzu haka mata zan aura. Wannan mutanen da suka zo suna magana wai sun sani. Gaskiya ni ban san su ba.
Kai yaro, yanzu kai baka da lafiya. Ba lallai ne kai tantance gaskiya ba. Amma ka mu nan gaba ɗaya, mu dukan nan mun san baka da wata alaƙa da waɗannan mutanen.
To shikenan. Idan har zan yi iko da rayuwata, to ni na zaɓi ne rayu da wannan mutanen. Dan Allah ku bani rayu da su. Sannan bai kamata a ce daga an zo muku magana an san mutum kawai ku yarda ba. Ba haka ake yi ba.
Baushe, wannan maganar a gaban mai gari za a ƙarasa ta. Dan haka ku zo mu tafi gaba ɗayan mu fada wurin mai gari.
Shikenan ka mu je.
To, kai yaro, ya sunanka?
Sunana Balarabe.
Na ce ya sunanka?
Sunana Balarabe.
Daga wanne gari kake?
Ni ban san daga ina nake ba. Amma dai abin da na sani, dukkan asalin wani ɗan adam daga Annabi Adamu yake alaihi salam. Kuma ni musulmi ne. Kuma ai musulmi ɗan uwan musulmi ne ko?
Ha, to tarihi muka ce ka gaya mana?
Wato kai dai a taƙaice kenan baka da amsa.
Gaskiya dai babu abin da na sani. Abin da na faɗa muku shine abin da na sani game da kaina.
A jihar Kaduna yake, unguwar Badarawa.
Wannan magana ta faɗa, ni bai da ita ba, domin ni ban san abin take cewa ba, kuma ba zan gaskata maganar ta ba. Wataƙila ma tana so ta yi amfani da raunina ne domin ta samu ta tafi da ni.
To, Baushe, kai me matsayarka a cikin wannan lamari mai ruɗani?
Ranka daɗe, ni na san a sani na ana iya samun cuta irin ta mantuwa da mutum zai iya manta wani abu. Amma a sani na wannan alaƙa da ta faɗa ban san ta ba.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka.
Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi'iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi'iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi'iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Alisan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba, da yawan kasala, da raunin gani, da kuma rashin kuzari. Kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Akwai hotunan mu da shi, da mu da iyayenmu duka. Ke inna kin san komai, don Allah ki ji tsoron Allah ki faɗa musu gaskiya. Ke kin sani na nuna miki hotunan mu.
A Hassatu, an yi haka?
Tabbas an yi haka.
Wannan yarinyar ita ce wanda daman zai aura a baya. Amma iyayensu sun zo mun yi magana da su. Su suka bari ma cewa ya ci gaba da zama da mu. Domin ya ƙi ya bi su. Ita kuma ta duba yanayin shakuwarsu da shi, shi yasa ta nemi alfarma wajen iyayen nasu da a barta ta ci gaba da zama da shi a nan.
A'a. Taɓija. Dan ƙari. To yanzu yarinya, ke me kike so a yi ga baki ɗaya cikin wannan sha'ani?
Yanzu ni dai so nake kawai a bani mijina mu tafi gida can aje a masa magani.
To ki Karimatu, ki haƙuri man ki karɓi ƙaddararki. Tunda hakan ta faru.
To ni gaskiya ban yadda ba. Sannan kuma babu wani dalili da zai sa in bi ta.
To kin ji abin da ya ce?
Ban amince ba.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Ba na so alaƙa ta lalace, ko ba komai su ɗin 'yan uwanka ne. Ita kuma wannan masoyiyarka ce.
Shi ya karɓi ƙaddarar rasa tunaninsa. To me yasa ita ba ta karɓi ƙaddarar rasa shi ba?
Lallai Balaraba, kin cika mai son zuciya irin naki. Idan har shi ya rasa tunanin shi, ita kuma ta rasa masoyi, ke kuma me kika rasa?
Wallahi inna a shirye nake na rasa komai in dai akan shi ne.
A inda ina tare da ki, to ba rasa komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranki ya daɗe, gashi nan, ta kuma gata nan.
Yallaɓai, ka shigo.
Mallam, bismillah, ku tashi mu je, an yi ƙarar ku a police station.
Police station kuma?
Mhm.
Police station ɗinmu mana. Tashi ka wuce mu je.
Dakata baiwar Allah, abin ba na tashin hankali ba ne. Kaga, tashi mu je.
Tashi man.
Ku tashi mu je, kuna ɓata mana lokaci.
Kar ki damu. Insha Allah yanzu za mu je mu dafa abin da zai faru.
Wani kar na damu, ba dole ba, an tafi da ku, ai ma ban ci zama dole in bi ku.
Mu je, mu je, ku hanzarta.
Ko ma menene dai mu je can a yi ta ta ƙare.
Rai da rai, rai da rai.
Kai, thank you very much, Prof, da ka shiga cikin maganan nan. Wallahi na ji daɗi. Babu damuwa, babu damuwa, babu damuwa. Allah saka da alheri. Babu damuwa, Prof. Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ok, Prof, na gode. Allah saka da alheri.
A ina yini, Alhaji?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah. Sorry, na ce ka dawo ko?
Eh.
Wato akwai wani amini na ne. Prof ne a nan ABU Zaria. To direct ma ya ce zai magana da shi likitan da yake can India, shi Dr. Mansur ɗin. Kuma ya turo min da contact ɗin shi ma, ya ce in magana da shi.
Alhamdulillah.
Ina so za mu je can wajensu, za mu kai musu kayan abinci. Akwai kuɗi a hannunka ko ka taɓa?
A suna nan, amma na taɓa wani abu a ciki.
Ok. To shiga ciki ka ce Hajiya ta baka waya ta san ma transfer. Sai a je a siyo kayan abincin a kai musu.
Ok.
Yawwa. Allah ya albarka. Na gode.
Allah dai ya biya Oga Garba. Oga Garba sa'a maka.
Ko mu tafi mu duka ko daban-daban ma dawo a gaya mana shi mu faffarka shi. Kai wallahi Oga Garba, ko da gashin baki ka nuna mana za mu je mu faffarka shi. Waye taba mana kai ne Oga Garba?
Kada Allah gafara ba wurin ku zo, ina mai gidan naku yake?
Oga Garba mai gidanmu baya kusa. Kai fa mun san baka jewar banza Oga Garba. Ka faɗa mana ko menene za mu aiwatar da shi ko da oga baya nan.
An yanka ta tashi.
Bata yanku ba ne.
A na zo da babban aiki ne. Kuma abin da nake tunanin zai yi ɗini bai yi ba, shi sa nake son na gama gidanku.
Haba Oga Garba, kai fa ka san ko oga baya nan duk abin da ka samu a nan za mu aikata maka shi Oga Garba. Kawai ka faɗe shi kawai za mu aikata shi.
Ka dalla malam dakata, ni mai gidanku nake son gani ba gurinku na zo, ai na san da ku ɗin nake tambayar sa.
Shikenan oga, yadda duk kace haka za a yi. Yanzu abin da za a yi, idan oga ya zo insha Allah za mu sanar masa, kuma duk yanda ake ciki insha Allah za a yi duk abin da kake so.
Kana ji na? Idan ya zo ka ce masa lalle zai same ni a yau ɗin nan, dan so nake ai komai yau ta ƙare.
Ya na ganki haka? Me yake damun ki ne?
Kai ne.
Ni?
Eh.
To, me kuma na yi?
Da wace na ganka a waje kafin ka shigo nan gidan?
Oh. Kina nufin Wasila?
Wace ita?
Ƙanwar Mariya ce.
Kaga, ni fa bana so ka kula kowace mace da murmushi a fuskarka. Ka san dai ba zan ji daɗi ba.
To, ke kaɗai kike son dinga kulawa kenan?
Ƙwarai kuwa. Saboda ni ce kaɗai ya kamata ka yi wa murmushi.
To shikenan. Ni kuma bana so ki dinga sa shakka a ranki a kaina. Domin idan har kin ga ban aure ki ba, to sai dai Allah ne ya ƙaddara da abu uku.
To da me da me kenan?
Ko ni na mutu, ko ke ki mutu, ko kuma ciwon hauka ya kama ni.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Ku yi haƙuri kuma yanzu ogan zai zo. Eh, ku yi haƙuri. Kai. Salamu alaikum. A'a, ke kuma ya har yanzu kike kuka haka? Ai, gwara ki bar wannan kukan tunda matsalar ki ta zo ƙarshe, gashi nan ya kusa zuwa. Ki yi haƙuri haka mana.
To, na gode.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Ta kawo mana ƙarar ku ne kuna ƙoƙarin raba ta da mijinta wanda ba shi da lafiya.
Ni ba mijinta ba ne, kuma lafiya ta ƙalau.
Kaga, dakata da Allah, ba a bakinka muke son jin wannan bayanin ba. Ke gaya min me ya faru?
A kaina ake yin magana.
Kai, kalle ni nan, ka bi umarnin hukuma, in kuma ba haka ba yanzu nan in sa a samun kai sel. Ina jin ku, ku gaya min me yake tafa da ku.
Ba wanda yake ƙoƙarin raba ta da wani, sai dai wanda yake ƙoƙarin ya jawo fitina. Wannan bawan Allah da kuke gani, da sanin iyayensa ya zauna tare da mu. To me yasa ita za ta zo da wani magana? In har dai gaskiya ne, a je a tuntuɓi iyayensa.
To in ba mu yarda da nata labarin ba, ke ta ya za mu yarda da daki hujja?
Idan har tana ikirarin abin da take faɗa gaskiya ne, iyayensa ne ya kamata su shiga wannan maganan ba ita ba. Amma idan kun yarda, ta yaya ta zo da wani labarin da za ku yarda da shi?
Na san matsayina kuma.
Kuma ina da 'yancin da zan zaɓa duk wani abu da nake so. Kuma ita na zaɓa. Kuma duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni rayuwa da ita.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne, ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3, duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Yawa, gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100.
Na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft, muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.